Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Hukumar Kishiyata na marubuciya Ummi Yusuf, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Gadan-gadan ya nufo su, zuciyar shi na bugawa. Rai a matuƙar ɓace ya iso gaban Latifa ya tsaya da niyyar yi mata magana. Amma suna haɗa ido ya manta me ya kawo shi wajen, sai ma wani murmushi da ya sake yi mata. Ya ce ma Latifa yunwa nake ji. Murmushin ita ma ta mayar mishi tare da kama hannun suka yi hanyar dining. Tana karkace komai, abincinka yana nan an gama. Amira ta daɗe a durƙushe a inda suka barta saboda ta rasa kuzarin tashi daga wajen. Dama a tunaninta Al'amin yana dawowa komai zai daidaita. Sai gashi ko kallon inda take bai yi ba, bare ta sa ran zai kula ta ko ɗaukan mataki. Muryar Latifa ta ji tana kwala mata kira kamar tana wata duniyar. Amsa ce ta miƙe cikin sauri ta isa dining ɗin, ta durƙusa nesa da su kanta a ƙasa. Ta ce ga na anti. Kwashe kayan nan ki je ki wanke su taska miki kwanta don bana son ƙazanta. Wani abu ya riƙa ji a ƙasan zuciyar shi lokacin da ya ga tana kwashe kayan. Yana son kallon fuskarta amma ya kasa, yana tsoron kar Latifa ta gan shi. Amira tana barin wajen Latifa ta ja shi zuwa falo don su yi hira. Amma shi ya kasa mai da hankali kan hira saboda rabin hankalin shi yana kan Amira. Duba-duba take a kicin ɗin inda ta bar abincinta, amma cikin ikon Allah ta neme shi sama da ƙasa ta rasa. Gashi sosai take jin yunwa saboda yau bata ci abincin rana ba. Abinda bata sani ba, Latifa ce ta ɗauke abincin nata ta bayar da shi don mugunta. Ganin yunwa na neman halaka ta yasa ta ja sauran abincin da su Latifa suka rage ta cinye, sannan ta wanke wankenta tare da gyara kicin ɗin tsaf ta fito. Ba kowa a falon ta wuce ɓangaren ta, zuciyarta a cunkushe kan sabuwar rayuwar da ta tsinci kanta a ciki. Bata daɗe da kwanciya ba, bacci mai nauyin gaske ya gaba da ita sakamakon gajiyar da take tattare da ita. Alamin zuba Latifa ido yayi wacce take baccinta cikin kwanciyar hankali. Yana son zuwa ɗakin Amira saboda yau kwananta ne, amma tsoron Latifa ya hana shi. Ko da yunƙurin tashi ne yayi, bare kuma ya gigin fita daga ɗakin. Yanzu da yana wajen Amira ne suna can suna tattalin juna, amma ita sai dai ma ta ƙara mishi damuwa. Ya san kuma da gayya ta zo ta kwanta mishi a ɗaki don kada ya samu damar keɓewa da Amira ne. Tunda sai su yi sati biyu bai ishe ta kallo ba. Dama a wajen Amira ne yake samun kulawa. Juyi yake yana ta sake-sake a zuciyar shi, da ƙyar bacci ya nasarar ɗauke shi. Amira da ta farka da asuba bata yi mamakin rashin ganin Al'amin ba saboda yadda ta gajiya ya hukuntar da ita. Tana idar da sallah asuba bata tsaya yin addu'a ko azkar ba, ta hanyar kicin. Asali ma mantawa ta yi ana yi saboda wannan shine amfanin aljanin da aka turo mata. Ruwan zafi da ya sha kayan kamshi ta fara ɗaurawa, sannan ta ɗebo dankali wanda take ganin zai ishe su ta fara ferewa. Kamun ta gama ferewa har ruwan tea ɗin ya tafasa yana ta kamshi. Juyawa ta a wani babban plate sannan ta fara soya Irish ɗin. Tana gama soyawa ta samu wani babban roba ta fasa kwai a ciki ta yayyanka mishi wadataccen albasa ta soya shi, sannan ta haɗa musu kunun gyaɗa. Komawa kicin ɗin ta gyara ko'ina sannan ta fito falon ta share tare da yin mopping. Kafin 8 har ta gama aikinta, ta yi wanka ta ci kwalliyarta da wani lace peach color. Zama ta a bakin gadonta tana jiran ta ji kira don ta san ba su tashi ba. Ba ta fi minti 10 da zama ba ta ji ana zabga mata kira. Cikin azama ta fito. Ƙamshin turarenta ya sa ta ɗago kai tana kallon suna kallon ta. Alamin kam kasa ɗauke idon shi daga kanta saboda gaba ɗaya ta rikita shi. Tsawar da Latifa ta yi shi ya sa shi dawowa cikin hayyacin shi kuma ya nemo nutsuwa cikin ƙanƙanin lokaci ya sunkuyar da kai tare da wayan cewa. Amira ita ma tun ta sha jinin jikinta ta fara karkarwa. Lafiyayyen marin da ta ji ne ya sa ta miƙewa ba shiri tare da dafe fuskarta inda Latifa ta mara. Dan ga yatsunta na tsaf sun fito abinka da farar fata. Nuna ta take da yatsa cike da masifa take magana. Ke ƙaramar iska, wallahi zan yi maganin ki ne a gidan nan, watan tsabar kin yi digiri a karuwanci. Shine kika yi wannan kwalliya har da saka turare kika zo gaban mijina ko?
Kama kunnenta ɗaya ta murɗe iya ƙarfinta sannan ta ce, "Zan yi miki gargaɗi na ƙarshe a gidan nan. Duk ranar da na ga kin yi kwalliya ko kika saka turare a gidan nan, Murmushin mugunta ce sannan ta ci gaba, "Wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Da Allah ɓace min daga nan, baƙar munafuka kawai." Da gudu ta koma ɓangaren ta tana kuka kamar ranta zai fita. Latifa ta jiyo tana kallon Al'amin da ya sunkuyar da kai ƙasa. Ba za ka taɓa tantance yanayin da yake ciki ba. Ta ce, "Sorry my Amin, wannan munafukar tana son ɓata min rai da sassafen nan." Ajiyar zuciya yayi ya ɗago kai ya ƙirƙiro murmushin dole. Ya ce, "Sorry my Latifa, ke ma kin san bana son ɓacin ranki." Jawo kulolin ta yi gabansa ta fara zuba mishi abincin cikin jin daɗi ta ce, "Shikenan my Amin, na haƙura." Abincin ya yi mishi daɗi sosai. Tsakanin jiya da yau ya san an samu canji wajen girki a gidan. Dan ya lura Amirarsa ce take girkin. Amma hakan bai sa ya ci ba, sai jujjuya fork ɗin hannun shi yake yi. Ganin irin kallon tuhuma da Latifa take aika mishi ya sa ya zage ya fara tsakura abincin. Suna gama ta rako shi har ɗaya falon, abin da bata taɓa yi mishi ba, wai don kar ya samu damar zuwa wajen Amira. Tun kamun ta ƙaraso cikin falon ta fara kiran Amira. Fitowa ta cikin wata jallabiya ja, fuskar ta a kumbure, babu make-up ɗin ɗazu sakamakon kukan da ta sha. "Wuce ki gyara kan tebul ɗin, sannan ki gyara min bedroom, kuma ki wanke min toilet tas," ta faɗa a gadarance. "To anti," ta ce tana yunƙurin miƙewa domin ta je ta aiwatar da abin da ta saka ta. Yau ma bata samu zama ba sai kusan 9 na dare. Na haka wanka kawai ta bi lafiyar gado, cikin minti 2 bacci mai nauyi ya gaba da ita. Al'amin yana kwance amma duk a takure yake saboda yau kwata-kwata bai sa Amira a idon shi ba. Saboda Latifa ta ƙara tsananta doka akan cewa in Al'amin yana gida kar ta yarda ta fito ko ta fita inda yake. Abin da Latifa bata sani ba shine boka ya yi nasarar dasa tsoronta a zukatansu, amma soyayyar da suke ma juna tana nan daram. Bai saba kwanciya tare da ita. Ya saba kwanciya tare da ita, shi yasa yake jin sa wani iri. Motsinta da ya ji shi yasa ya saurin rufe ido kamar mai bacci. Yana jin ta tana saukowa a hankali har ta iso bakin ƙofa. Bata yi wani babban motsi ba gudun kar ya farka. Yana ji ta buɗe ƙofar ta fita tare da mai da ƙofar ta rufe. Duk a hankali take yi. Bayan ta fita kamar da minti 5 ya buɗe idon shi ya ga tabbas ba ta ɗakin. Zama ya a bakin gadon ya kai minti 10 zaune amma bai ji motsinta ba. Tashi shi ma ya yi cikin sanda kamar wani ɓarawo. Ya iso main falo ya ga bata nan. Raɓe-raɓe ya dinga yi tsakanin kujera da kujera har ya isa hanyar ɓangaren Amira. Cikin sa'a kuwa ya samu ƙofar buɗe. Ba wata wata ya faɗa cikin ɗakin. Rufe ƙofar ya yi da ki ta cikin ɗakin sannan cikin hanzari ya faɗa bedroom ɗinta. Tana kwance daga ita sai kayan bacci. Ga gashinta duk ya babbaje, ta takure kanta a fulo tana baccin gajiya. Ya daɗe tsaye a kanta yana kallon ta don ba ƙaramin kyau ta mishi ba. Ta rame ta yi duhu cikin 'yan kwanakin nan. A hankali ya lallaɓa ya hau kan gadon ya kwanta a gefenta yana gyara mata gashin kanta. Motsi ta yi ta juyo kamar za ta buɗe ido amma baccin ya ci ƙarfinta. Matso ta sosai a jikin shi ya rungume tsam yana raɗa mata a kunne. "Ki tashi kin ji my queen." Kamar a mafarki take jin kamshin turaren shiga kuma ɗumin jikin shi da ta ji ya sa ta ƙara gyara kwanciyarta a jikin shi tana shakar kamshin da ta yi missing. Amma jin muryarsa ya sa ta buɗe ido a firgice. A ruɗe ta fara ƙoƙarin zare jikinta daga nashi tana, "Yayana, dan Allah ka tafi kar anti ta zo ta same ni. Wallahi zan shiga babban matsala." Riƙo ta yi da sauri yana bubbuga bayanta a hankali ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. Ba wanda zai shigo nan dan tana can ta yi bacci." Fashewa ta da matsanancin kuka mai tsuma zuciya tare da kankame shi ta fara magana. "Yayana, wai me yake faruwa ne? Ka taimake ni ka sanar da ni me yake faruwa." Bai samu bakin magana ba sai shafa bayanta da yake har yanzu alamun rarrashi. To shi me ma zai ce mata saboda shi kanshi bai san me yake faruwa ba. Bai bar ta ba sai da suka faranta ran juna sannan ya shiga lallashinta da kalamai masu daɗi da taushi. Sai ga ta tana kyalkyale dariya kamar ba ita ba. Nan suka shiga hirarsu ta masoya kamar ba su da wata matsala. Har zuwa ƙarfe 3 sannan ya mata sai da safe ya fita. Da ƙyar dan ji suke kamar kada su rabu. Da farko farko zai tarar da Latifa ta dawo ɗakin shi. Zuciyar sai bugawa yake kamar wanda ya wa sarki babban laifi.
Amma ga mamakin shi yana shiga ɗakin ya ga ba kowa kamar yadda ya tafi ya bari. Zuciyar shi fari ƙal ya haye gadon shi ya kwanta cike da nishaɗi. Amira haka ta ci gaba da rayuwa a gidan Latifa, tana gana mata hukuma iri-iri. Duk ta yi baki ta rame ta fita hayyacinta. Duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata. Hatta masu aikin gidan suna tausaya mata dan bayan da suka iya ne, amma wani lokacin suna fakar idonta su taya ta aiki. Ba ma kamar Rabi, duk ta fi su taimakonta. Alamin shi ma duk ranar da Latifa ta koma ɗakinta sai ya lallaɓa ya je ɗakin Amira su sha soyayyar su. Har yau bai san dalilin da take guduwa cikin dare ta bar shi ba. Ya fi alakanta hakan da ƙin bashi haƙƙin shi da take. Bai san cewa raba dare suke yi da Salis ɗin da suna waya ba. Yau Monday Amira da ƙyar ta fito daga ɓangaren ta saboda kwata-kwata ba ta jin daɗin jikinta. Kasala ce zalla take damunta, ga wani azababben ciwon kai da take ji tun cikin dare. Haka a daddafa ta gama aikinta na safe ta koma ɓangarenta. Tana neman magani bata samu ba. Dole ta hakura ta dawo ta ci gaba da aikinta saboda lokacin ɗora abincin rana yayi. Faten doya da ya ji kifi da kayan lambu ta musu, ta jera su akan dining kamar yadda ta saba, sannan ta ƙarasa falo inda ta samu Latifa sun baje ita da ƙannenta. Sun cika falon suna hira. Can nesa da su da durƙusa da ƙyar ta ce, "Anti, na gama." Zuba mata ido suka yi a wulakance banda Fa'iza da take binta da murmushi. Cikin basarwa da gadara Latifa ta ce, "Naji, ina sauraron ki, me kuma zan miki? Sauran aikin kin yi su ne?" "Kaina ne yake ciwo anti, ban yi ba amma yanzu zan je." A tsawace ta ce, "Me? Lalle ma yarinyar nan wuyanki yayi kwari, ya isa yanka. Har in sa ki aiki ki tsaya kina kawo min kabali da ba'adi. Ba ciwon kai ba, uban ciwon kai kike, ba abin da ya dame ni, don haka ki bace min da gani kafin ɓaɓɓalla ki, banza kawai." Ta karasa maganar tare da jan dogon tsaki. Daurewa ta yi ta ƙara yunkura ta tashi ta koma aikinta. Shamsiya ta yi dariya tana jinjina antin ta ce, "Anti, kina wuta muna binki da fetur." Cike da ji isa da gadara ta ce, "Kaɗan ma suka gani, dan yanzu na fara bautar da ita." Ajiyar zuciya Fa'iza da ke sauraron su ta yi, kana ta ce, "Ni dai anti ina ganin da gaske take fa ba ta da lafiya. Ina ruwana da rashin lafiyarta? Kai ta mutu ma mana, ni me ya dame ni?" Ta faɗa tana taɓe baki. Ƙara kwantar da kai Fa'iza ta ce, "Ai shi yasa nake ganin ya kamata ta samu kulawa daga wajenki, ko dan ki ji daɗin bautar da ita." Murmushi Latifa ta ce, "Ke Fa'iza, in kin fara wannan nacin naki na san ba bari zaki ba, saboda haka ki je ki ɗauki paracetamol guda biyu cikin akwati na ki bata ta sha. Na bata hutun minti 10 kawai ta dawo kan aikinta." A kicin Fa'iza ta dadda ita zaune riƙe da kanta da yake barazanar fashewa. Dafa kafaɗar ta Fa'iza ta yi a firgice ta miƙe tana, "Ki yi haƙuri anti, yanzu zan yi wallahi." Riƙo ta Fa'iza ta yi da sauri tana mata murmushi ta ce, "Kwantar da hankalinki, ba anti bace, ni ce." Hankalinta ya ɗan kwanta da ganin Fa'iza don ba laifi ita tana ƙaunar ta ba kamar yadda sauran 'yan uwan nata suke mata ba. Da kanta ta buɗe firij ta ɗebo ruwa ta ɓallo mata paracetamol guda biyu ta bata. Ba musu ta sa hannu ta karɓa ta watsa a bakinta tare da kora ruwan. "Ki je ɗaki ki kwanta ki huta kin ji, in ji anti." Murmushi ta ce, "Na gode anti Fa'iza, Allah ya saka da alkhairi." Sakamakon gajiya da take fama da shi kuma ya haɗu da kasala, tana kwanciya bacci mai daɗi ya awon gaba da ita. Baccinta take har da mafarkin su Umma da Fatima tana musu korafin sun ki zuwa duba ta. Daga nan suka bige da wasa da dariya ita da Fatima, wanda har yake fitowa a zahiri. Ruwa mai bala'in sanyi da aka sheka mata shi ya sanadin katse mata baccinta mai daɗi. A gigice ta farka tana neman hanyar guduwa. Binciko ta aka yi tare da kifa mata wani wawan mari da ya ƙara gigita ta tare da ƙara mata ciwon kai. Muryar Latifa da Shamsiya suna zazzaga mata kwandon rashin mutunci akan me yasa ta yi bacci har lokaci ya ƙure, gashi biyar ta gota bata yi girkin rana ba har time ɗin dora na dare yayi. Shamsiya ita ce a gaba wajen neman naɗa mata na jaki. Fa'iza ta shigo da ƙyar ta ƙwace ta tana ba su haƙuri. Hankaɗe ƙeyarta suka yi zuwa har cikin kicin ɗin sannan suka ƙyale ta. Tana kice kicin ɗora girki Fa'iza ta shigo ta same ta. Riƙo ta Fa'iza ce tana kallon yadda fuskarta ta kumbura ta yi ja sai hawaye da take sharewa. Zaunar da ita ta yi ta fita, sai ga ta ta shigo ita da Rabi. Ta ce wa Rabi ta ci gaba da aikin, ita kuma Amira ta je ta kwanta ta huta.
Har ƙasa Amira ta duka za ta yi mata godiya, ta saurin riƙe ta. Tana, "Ba na son haka Amira, ni son ki nake, shi yasa ba na jure in ganki cikin wahala. Yanzu je ki kwanta ki huta. Sun fita ba za su dawo da wuri ba." Fita ta zuwa fat ɗinta, zuciyarta cike da farin ciki tare da fawa Fa'iza daraja na musamman a cikin zuciyarta. Rabi sai jinjina abin take a ranta saboda tana da shakku akan Fa'iza. Me dalilin ta na yin haka a halin ta san Shamsiya rashin mutunci ko ma menene tana mata addu'ar neman tsari daga masifar Latifa da ƙannanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.